Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Dan uwa mai girma, barkamu da lokaci mai albarka, da fatar kowane kuna cikin ƙoshin lafiya. Ramadan Karim. A sanarwa daga wannan cibiya mai albarka zuwa ga zuciyoyin mummunai. Alfarma wannan wata mai girma, wannan cibiya mai suna Darut Tarbiyya wa Thaqafatul Islamiyya, a ƙarshen jagorancin Darul Aitam, wadda mu'assas ɗinta yake garin Magai Mai Tarko. Ɗan uwa mai girma, ta buɗe shirin ɗaukar marayu, yara ƙanana wayanda suka rasa mahaifansu suna raye. Ɗan uwa mai girma, wannan cibiya za ta ɗauki maraya mai shekaru guda 4, 5, 6, 7. Kar marayan ka ya wuce shekara 7. Wannan cibiya ta shirya ɗauka tai, za a ba shi karatun addinin Musulunci da kuma na zamani, duka wannan a kyauta. Muna son da ikon Allah wannan cibiya za ta yaye maraya a cikin shekara 3 ya haddace Alƙur'ani mai girma. Ɗan uwa mai girma, shekara 3 wannan cibiya ta baka ka kawo marayanka, da ikon Allah zai samu hadda Alƙur'ani, zai samu wani abu daga cikin littafin Musulunci, kamar da muke gurin ya samu wani abu na fahimtar karatun zamani a cikin shekara 3. Ɗan uwa mai girma, wannan duka a kyauta. Ya rage gare ka. Bukatanmu shine mi ka ɗauki lalurar marayanka in kai ne adda shi. Idan ko baka da maraya, wannan cibiya na neman gudunmawarka. Akwai marayu, ka ziyarci cibiyar don ganin mai idonka, ka ɗauki nauyin maraya ɗaya, nauyin shi na abinci ne, ko na wata, ko wata 3, ko shekara 1. Ko kuma ɗan uwana mai girma, sutura za ka je sai musu, ka kawo musu, ƙofa na buɗe. Ko kuma wani abu za ka dinga bayarwa na karatu, ko malami za ka ɗauka biya, ma'ana ka ɗauki nauyin malami ka dinga biyan shi albashi, ƙofa na buɗe. Duka wannan gudunmawar ce za ka bayar don nami sadakatar jariya, don ka girbi abinka gobe alƙiyama. Ni da kai babu tabbaci wane ne wanda zai ga gobe, ma'ana wanda zai riga wani zuwa lahira. Mu da babu tabbas. In yau kaina, kawo kanka, kyau kanki hajiya, kowa ce cikin shi ya shuka ma kanshi alkhairi kafin mutuwa ta yi ta zo. Dan wana mai girma, wannan cibiya tana lalai marhaban da kai da marayanka. Idan ci tana lalai da marhaban da kai, gudunmawarka ta kuɗi ce, abinci ce, sutura ce, kuɗin makaranta, a'a, wani abu ke gare ka ko shawara gare ka, muna lalai marhaban da kai ka kawo mana ziyara a wannan cibiya tamu da take Barakallahu a nan daura da gidan sojoji na sama. Ɗan wana mai girma, gudunmawar da zaka ba marayanka shine mi ka ba shi ilimi, tataccen ilimi, domin mi? Domin gobe. Yau da muke cikin wannan duniya tamu ta rikice. Ɗa ko in ce mahaifi da ɗauke nauyin ɗansa shekara 1, 2, 3, yana nursery school, ya kai firamare, har ya kai secondary school, ƙarshe mi suna koma suna sa'insa da mahaifinsa. Ɗan uwana, me za ka ji ga wanda mahaifinsa ya rasu, bai da wanda zai tarbiyyantar da shi sai uwa tai? Wani zai ƙare a talla, zai ƙare a titi. Ɗan uwana na mai girma, a haka ka son al'umma su kasance? Dan mu rage ma kanmu raɗaɗin wannan zafin rayuwa, ko mu rage ma ita gwamnati kanta nauyin da akanta, mu taimaka ma kanmu da kanmu, saboda mi? Marayu na kowa ne. Domin Allah na cewa wa ikhwanukum fid din, ƴan uwanku ne na addini. Ashe ku tuna ƴan uwanmu ne na addini, ya kamata mu kula da muhimmancin da su akan dukkan rayuwarmu. Yadda nake son ɗana in ba sutura, in ba shi ilimi, in ba shi abinci ginanne, haka ya kamata in so a zuciyata da zuciyar maraya, in ga cewa na ba shi ilimi, na ba shi addini, na ba shi kulawa ta musamman kamar yadda nake ba ɗana kulawa ta musamman. Sanarwa zuwa gare ka, idan ka ji, ka isar da shi zuwa ga sauran 'yan uwa da ba su jiya ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.